Ƙasar Rasha na lugudan makamai masu linzami ta sama da ta ruwa zuwa Ukraine. Shugaba Buhari ya amince da sawo motoci masu sulke 400 domin kare Abuja da Nasarawa da kuma jihar Neja. Wani abu ya fashe a kusa da fadar Sarkin Okene a jihar Kogi. Rwanda ta ce jiragen yaƙin Congo sun ratsa sararin samaniyarta.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Ana ci gaba da fitar da gargaɗin hare-hare ta sama a faɗin Ukraine a yayin da Rasha ke lugudan makamai masu linzami zuwa wasu manyan biranen ƙasar. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara Mykhailo Podolyak ya ce fiye da makamai masu linzami 120 ne Rashar ta harba kan gine-ginen fararen hula. Magajin garin birnin Kiev ya ce aƙalla mutum uku ne, ciki har da wata yarinya mai shekara 14, aka kai asibiti bayan wata fashewa a birnin. Haka kuma an ji ƙarar abubuwan fashewa a biranen Kharkiv da Odessa da Lviv da kuma birnin Zhytomyr. Gwamnan lardin Odessa da ke kudancin ƙasar ya ce an samu ƙaruwar sabbin hare-haren makamai masu linzami a faɗin Ukraine. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ƙasar Rasha na kaiwa Ukraine farmaki da makamai masu linzami daga ɓangarori daban-daban ta sama da ta ruwa. Haka kuma rahotanni sun ce Rasha na amfani da jirage marasa matuƙa masu yawa domin kai hare-haren. A safiyar Alhamis ɗin nan ne an yi ta jin ƙararrakin gargaɗi na hari ta sama a duk yankunan ƙasar. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara Oleksiy Arestovych ya umarci fararen hula a ƙasar da su nemi mafaka yayin da dakarun sojin sama ke ƙoƙarin su. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da sayo motocin yaƙi masu sulke 400 ga dakarun soji domin kare babban birnin ƙasar Abuja da jihar Nasarawa da wasu yankuna na jihar Neja. Sabon babban kwamandan rundunar soji mai lura da yankin, Manjo Janar Muhammad Usman, shi ne ya bayyana haka ranar Laraba a cikin jawabin godiya da ya gabatar jim kaɗan bayan Shugaba Buhari ya yi masa ƙarin girma. Manjo Janar Usman ya gode wa shugaban ƙasar saboda jajircewarsa da taimakon da yake baiwa rundunar, ciki har da amincewa da sayo motocin sulke 400 waɗanda ya ce sun isa wajen kare yankinsa da ya ƙunshi babban birnin ƙasar da jihar Nasarawa da kuma wasu yankunan jihar Naija. Haka kuma ya bayyana jin daɗinsa game da ƙarin girman da aka yi masa, yana mai cewa hakan zai taimaka masa wajen gudanar da aikinsa. Rahotanni na cewa an samu fashewar wani abu a kusa da fadar Ohinoyi na Ebira da ke garin Okene a jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya. Lamarin ya faru ne a safiyar Alhamis yayin da ake tsammanin isar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ke ziyarar aiki a jihar ta Kogi. Rahotanni sun ce fashewar ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane waɗanda ya zuwa yanzu ba a tantance yawansu ba. Wani ganau ya shaidawa majiyarmu cewa lamarin ya faru ne a tsakanin masallacin da ke ƙofar fadar da kuma ginin fadar masarautar. Tuni jami'an tsaro suka isa wurin da lamarin ya faru. An dai tsara cewa Shugaba Muhammadu Buhari zai kai ziyara a fadar ta mai martaba Dr. Abdulrahman Ado Ibrahim a wani ɓangare na ziyarar da yake yi a jihar Kogi domin kaddamar da ayyukan gwamnati. Sai dai harin bai hana shugaban ƙasar ci gaba da kaddamar da ayyukan da aka tsara ba, inda tuni ya kaddamar da wata asibiti a garin na Okene.
Gwamnatin Rwanda ta ce jiragen yaƙin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ratsa sararin samaniyarta, yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar tashin hankali tsakanin makwabtan ƙasashen biyu kan ayyukan 'yan tada ƙayar baya a gabashin Jamhuriyar ta Dimokuraɗiyyar Congo. A wata sanarwa da gwamnatin Rwanda ta fitar, ta ce jirgin yaƙin Congo ya saɓa wa sararin samaniyar ƙasar su, inda ya yi shawagi ta ɓangaren tafkin lardin Kivu da ke yammacin ƙasar su. To sai dai daga bisani jirgin ya koma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Ko a watan da ya gabata ma dai wani jirgin yaƙin Congo marar ɗauke da makamai ya sauka a filin jirgin Rwanda a kusa da kan iyakar ƙasar, a wani abu da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta bayyana da cewa hatsari ne. Rwanda dai ta ce wannan saɓawa yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla a ƙasashen Angola da Kenya ne. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo dai na ci gaba da zargin Rwanda da taimakawa 'yan tawayen M23, zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Faransa da Belgium ke goyon baya, zargin da kuma ita Rwanda ta sha musantawa a lokuta da dama. To duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya taci labaran, Nura Muhammad Gusau, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.